Allah ya ce Iliyasu, lallai Iliyasu yana cikin manzanni. To shi annabi Iliyas, tunda kaga Allah ya tabbatar da manzancinsa, domin wannan aya tana tabbatar da manzancin annabi Iliyas. Inna Iliyasa laminal mursali, lalle Iliyasu yana cikin manzanni. To akwai abubuwa guda biyu waɗanda suka kasance game da annabi Iliyas, kuma mun gabatar da bayani a kansu a baya. Shi annabi Iliyas na ɗaya, sau biyu Allah Maɗaukaki ya bayyana labarinsa a cikin Alƙur'ani. Kaga nan wannan aya da Allah ya tabbatar da manzancinsa, wa inna Iliyasa laminal mursalin. Sai na biyu a Suratul An'am aya ta 85. A Suratul An'am sai Allah ya ƙirga wasu manzanni ya sa shi a ciki, wa Zakariya wa Yahaya wa Isa wa Iliyasa kullum minas salihin. Kaji yadda Allah ya haɗa su. Allah ya ce da annabi Zakariya da annabi Yahaya da annabi Isa da Iliyasu, kowannensu yana cikin mutanen ƙwarai. Waɗannan ayoyi guda biyu su ne kaɗai inda Allah ya kawo magana game da annabi Iliyas a cikin Alƙur'ani, su ne kaɗai. Sannan kuma babu hadisi ɗaya daga manzon Allah wanda ya tabbatar da labari game da shi annabi Iliyas. To abin da ya faru shine sai ya kasance a cikin Alƙur'ani ɗin kuma aka samu sahabbai suke da wata fahimta. Annabi Idris shi ma sau biyu Allah ya bayyana shi a cikin Alƙur'ani. Na ɗaya a suratu Maryam aya ta 56, wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya. Kaga Allah ya tabbatar da annabi Idris yana cikin annabawa, wa rafa'nahu makanan aliyya. Wannan suratu Maryam kenan. Wuri na biyu fa Suratul Anbiya'i aya ta 85. Nan ma sai Allah ya haɗa shi da wasu manzanni kamar yadda annabi Ilyas aka haɗa shi da wasu manzanni a Suratul An'am. A nan a Suratul Anbiya aya ta 85 sai Allah ya haɗa annabi Idris da wasu manzanni. Sai Allah ya ce wa Isma'ila wa Idrisa wa Zalkifli kullum minas sabirin. Allah ya ce da annabi Isma'il da annabi Idris da Zulkifli kowannensu yana cikin masu haƙuri. To sai aka samu sahabbai suke da fahimtar cewa a'a, annabi Ilyas Allah ya bayyana shi sau biyu a cikin Alƙur'ani, annabi Idris Allah ya bayyana shi sau biyu a cikin Alƙur'ani, saboda haka mutum ɗaya ne kawai, saboda haka sunan mutum ɗaya ne. Wato abin nufi inna Ilyasa huwa Idrisu, annabi Ilyas shine annabi Idris, wa Idrisu huwa Ilyasu, annabi Ilyas shine Idris, kuma annabi Idris shine annabi Ilyas. To zaka ce a'a, ya ko za a yi haka? Na'am, sahabbai ne. Idan aka ce ma sahabbai to makuran ilimi kenan, ba a nuna sun yi wauta, ba a nuna sun yi wauta. Wannan fahimta ce, ba lallai ba ne ya zama to fahimta su ta dace ɗin, amma dai suna da wannan fahimta. Za ka gani a littafin Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kasir, littafin tarihinsa, saboda Ibnu Kasir ya jera tarihin waɗannan annabawa a farkon littafin. Kuma shi Ibnu Kasir malamin hadisi ne, sannan kuma malamin sunna ne, sannan masanin tarihi ne. Saboda haka yasa Albidayatu wan Nihaya ya zama littafi mai albarka, yana da albarka ƙwarai, yakan tace abubuwa ta bayanai saboda iliminsa game da hadisin manzon Allah. Wannan zaka gani a mujallar na farko shafin 236. Ibn Kasir ya ce daga cikin waɗanda ke da wannan fahimtar ma akwai al-Imam Bukhari. Al-Imam Bukhari ya ba da labari yana cewa yuzkaru an Ibn Mas'udin, daga cikin waɗannan sahabban akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Abdullahi bin Abbas. Shi Abdullahi bin Mas'udu ma kasan yana da nashi Alkur'ani din wanda yake da ainihin salon karatu da manzon Allah ya koya mishi. Saboda haka yana da nashi salon karatu na musamman, yana da ƙur'aninsa. A ƙur'anin Abdullahi bin Mas'ud, wannan ayar da muka karanta, wa inna Iliyasa laminal mursalin, shi Abdullahi bin Mas'ud yanda yake karanta ayan, wa inna Idrisa laminal mursalin.
Haka Abdullahi bin Mas'ud yake karanta wannan aya a littafin Alƙur'aninsa, a irin ƙira'arsa. To amma kar ka ɗauka wannan daidai ne. In farada bi hadhal qawli, duk sahabban manzon Allah babu wanda ya karanta ayan nan a haka sai Abdullahi dan Mas'ud. Saboda haka yasa wannan riwayar ba aiki da ita. So ba za ka zo karatun Alƙur'ani ka ce wa inna Idrisa ba, a'a, wa inna Iliyasa laminal mursalin. To amma wannan ke nuna maka shi Abdullahi bin Mas'ud yana da fahimtar cewa Annabi Ilyas shine Annabi Idris alaihi salam. Wasta'anasu fi zalika bima ja'a min hadisi Zuhri. Dalili kuwa sai ya zama akwai ma hujjar da suke dan dogara da ita. Kasan an samu hadisai da yawa daga manzon Allah waɗanda suka bayyana tafiyarsa al-Isra da al-Mi'raj, tafiyar da manzon Allah ya yi sama, waɗanda suka ba da labarin suna da yawa a cikin sahabban Annabi Muhammad. Babu shakka tafiyar Isra'i da tafiyar al-Mi'raj. To akwai riwaya ta Anas bin Malik. Wannan riwayar Anas bin Malik tana Sahih Bukhari, tana Sahih Muslim, muttafaqun alaiha. Abinda ya zo shine wannan hadisi na Anas bin Malik ya bayyana cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ga annabawan da ya haɗu da su a sama. Za ka ji an ce ma a sama ta farko Annabi ya haɗu da wannan annabi, a sama ta gaba ga wanda aka haɗu da shi, ba shakka. To abin da ya faru shine a lokacin da Annabi Muhammad ya haɗu da Annabi Idris a hadisin al-Isra, tafiyar manzon Allah sararin samaniya, Allah ya haɗa Annabi Idris da Annabi Muhammad. Allah ya haɗa su a ina? A sama ta huɗu. Wannan ba shakka. A lokacin da ya haɗu da shi, sai Annabi Idris ya ce marhaban bil akhi salihi, maraba da ɗan uwa na ƙwarai, wan nabiyyi salihi, kuma maraba da annabin ƙwarai. Maraba da ɗan uwa na ƙwarai kuma maraba da annabin ƙwarai. Bai ce maraba da ɗana ba, saboda Annabi Idris yana daga cikin ‘yan Adam na farko, yana cikin yaran Annabi Adam alaihi salam. Amma in ka lura, lokacin da Annabi Muhammad ya haɗu da Annabi Adam a sama ta ɗaya, ya ce masa marhaban bin nabiyyi salihi wal ibni salihi, maraba da zuwan annabin ƙwarai kuma ɗan ƙwarai. Haka Annabi Adam ya kira Annabi Muhammad, maraba da zuwan annabin ƙwarai kuma ɗan ƙwarai. A lokacin da Annabi Muhammad ya haɗu da Annabi Ibrahim alaihi salam a sama ta bakwai, Annabi Ibrahim shi ma haka ya gaya marhaban bin nabiyyi salihi wal ibni salihi, maraba da annabin ƙwarai kuma ɗan ƙwarai. Amma Annabi Idris fa, da aka haɗu da shi, bai kira Annabi da cewa ɗan ƙwarai ba, sai ce marhaban bil akhi salihi wan nabiyyi salihi, maraba da ɗan uwan ƙwarai kuma annabin ƙwarai. So wannan shi ya nuna sai suke cewa ashe kenan shi Annabi Idris baya cikin iyayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato falau kana fi amudi nasabihi, da a ce ya fito daga tsatson Annabi Idris, laƙala lahu kama ƙala lahu, da kamar yadda Annabi Adam da Annabi Ibrahim suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma Annabi Idris da haka zai faɗa musu. To wannan yana Sahih Bukhari da Sahihu Muslim, hadisin al-Isra, riwayar Anas bin Malik, akan cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Annabi Idris alaihi salam a sama ta huɗu. Babu shakka gaskiya ne, amma wannan tawili ne. Saboda haka idan Allah ya ce inna Iliyasa laminal mursalin, lalle Iliyasu yana cikin manzannin Allah, to barin wannan magana haka shine mafi dacewa. Iliyasu shine sunan annabin, ba Idrisu ba. Allah ya san akwai Idris, ya san akwai Iliyasu, amma a nan sai Allah ya ce wa inna Iliyasa laminal mursalin. A Suratul Anbiya Allah ya ce wa Isma'ila wa Idrisa wa Zalkifli kullum minas sabirin. Allah ya san da Ilyas ya kira Idris. Saboda haka sai Ibnu Kasir da ya kawo fahimtar waɗannan sahabbai sai ya ce Wannan fahimta ce tasu, babu shakka, kuma an samu waɗanda suka riko da wannan fahimtar ma daga cikin tabi'ai, amma ba wannan fahimta ba daidai ba ne. Saboda haka Ibnu Kasir yake cewa abin da ya tabbata shine waɗannan kowannensu manzo ne, kowannensu annabin Allah ne. Wa anna Iliyasa laysa huwa Idris. Annabi Iliyas ba shine annabi Idris ba. Yana cewa wa sahihu annahu gairu, annabi Idris daban, annabi Iliyas daban. To a nan abin da ya kamata mu sani shine idan Allah ya faɗi magana, wajibi ne musulmi ya gaskanta. Idan Allah ya ce wa inna Iliyasa laminal mursalin, to babu shakka dole ne ka tabbatar Iliyasu yana cikin manzannin Allah, salawatullahi wa salamuhu alaihima. Saboda haka a nan abu na farko kenan. Sai abu na biyu, shi annabi Iliyas ɗin nan wanda mun yi magana a baya shi ma a kansa har yanzu a tafsirin Suratul Anbiya'i aya ta 34, yana daga cikin annabawan da suka shahara akan cewar suna da rai a yanzu haka. Annabi Ilyas yana daga cikin annabawa waɗanda suka samu shahara akan cewar Allah ya ba su dawwama a duniya, ba za su mutu ba. Saboda haka suna nan da rai har yanzu, suna nan da rai har yanzu. Yana daga cikin waɗanda suka yi wannan shahara. To amma ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Annabi Iliyasu ba shi da rai. Za ka ga bayanin nan a cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 27, shafi na 100. Ba shakka akwai hadisan suna da ɗimbin yawa. Shine malamin ya ce ammatu ma yuhka fi hazal babi, duk hadisin da ka ji an ba da labarinsa akan annabi Iliyasu yana da rai, min alhikayati, yana daga tatsuniya, ba'abuha kazibin, wasu ma ƙarya ne, wa ba'abuha mabniyun ala dhanni rajulin, wasu kuma an gina su ne akan zaton wani malami. Mithlu shaksin ra'a rajulan dhanna annahu al-khadir, wani ne ya ga wani mutum a bayan gari sai yake tsammanin ko al-khadiru ne. Saboda haka da ya zo sai ya rubuta littafi ya ce ai shi ya haɗu da annabi al-Khadir kawai. Kaga kenan zatonsa ya rubuta a littafi, sai aka ɗauka ai zaton nashi gaskiya ne. To da al-Khadiru da Iliyasu, waɗannan annabawa ana ba da labari a kansu akan cewar suna da rai a duniya har zuwa yanzu, kuma magana da ɗaɗɗiya ce. Saboda haka za ka ganta a littafan manyan malamai, kamar da muka ce za ka gani a Majmu'u Fatawa inda ake tambaya ga malamin, ana tambayarsa anil Khadir wa Iliyasa hal huma mu'ammarani, da annabi Iliyas da annabi Idris, shin suna cikin waɗanda Allah ya ba su tsawon rai ba sa mutuwa? Wannan yana Majmu'u Fatawa, mujallal na 4, shafin 337. Sai ya ce innahuma laysa fil ahya'i, waɗannan annabawan ba sa cikin masu rai a yau, wala mu'ammarani, kuma Allah bai ba su tsawon rai yadda za su dawwama a duniya ba. Shine sai ya ba da labari ya ce to ai ba daga kansa ba ne. Akwai almajirin al'imamu Ahmad bin Hanbal da ake kiransa Ibrahimul Harbi. Ibrahimul Harbi ya tambayi al'imamu Ahmad bin Hanbal. Ashe kaga magana ta daɗe tun zamanin malaman farko. Aka tambayi al'imamu Ahmad an ta'amiril Khadir wa Ilyas, shin gaskiya ne Al-Khadir da annabi Ilyasu suna da rai? Wa annahuma baqiyani yaryani wa yurwa anhuma, ana ganin su har ma akan ba da labari game da su. Saboda haka zaka iya haɗuwa da annabi Ilyasu ko annabi Idris ko annabi Al-Khadir. Idan kun haɗu sai kamar tambaya sai ya baka amsa, ko kuma ma ya karanta ma hadisin manzon Allah. Shi sai al-Imam Ahmad ya ce a'a, man ahala ala ga'ibin lam yunsib minhu. Wani irin hadisi ne za a ɗauko shi daga wajen Al-Khadiru a dangana shi ga manzon Allah? Ai wanda ya ɗauki hadisi a wajen fakakke, fakakke shine wanda ya ɓuya baya fitowa. Don in ka ce Alkhadiru yana da rai a yau, annabi Iliyasu yana da rai, to ina suke? Kaga sun ɓuya ko? To ya zama ilimin ka za ka ɗauka ne a wajen wanda ya ɓuya. Wannan ilimin yana da haɗari, saboda ba mamaki ba shi ka gani ba, aljani ne. Don haka yasa al-Imamu Ahmad ya ce ma alqa hadha illa shaitan, babu mai jefa wannan tunani in ban da shaidan.
Kaga kenan da zaran kana da tunanin ma za a iya ganin Annabi Alkhadir, za a iya ganin Annabi Ilyas, ya ce to shaidan ya ci riba a jikinka, Allah ya tsare mu. To hatta al-Imam Bukhari shi kansa an mar tambaya game da Alkhadir da Annabi Ilyas, hal huma fil ahya'i, shin suna da rai? Sai al-Imam Bukhari ya ce kaifa yakunu haza, ta ya za a yi haka ya faru bayan Annabi ya taɓa faɗa masa habbai ya ce musu la ya baƙa ala ra'asi mi'ati sanatin, daga yau ku ƙirga shekara 100, mimman huwa ala wajhil ardi ahadun, idan akwai ɗan adam a doron ƙasa daga yau bayan shekara 100 ba shi da rai. Haka manzon Allah ya faɗa masa habbai. Kuma wallahi malaman hadisi sun tabbatar da wannan. Abin da ya faru kenan, daga ranan da aka ƙirga sai aka tara duk mai rai ya mutu. Wasu mutane ne Allah maɗaukaki ya kawo a madadin waɗancan. Saboda haka Imam Bukhari ya ce a'a, ya za a yi a ce akwai Al-Khadir akwai Annabi Ilyas bayan ga abin da Annabi Muhammad ya faɗa, daga yau zuwa shekara 100 ba za a samu mai rai ba, duk wanda ke doron ƙasa Allah zai karɓi ransa. Shi kuma Ibnul Jauzi, to Ibnul Jauzi akwai littafinsa da ake kira Al-Mawdu'at. Dama littafin ya rubuta ne saboda tattaro ƙarerake da aka yi wa manzon Allah. Za ka gani a mujallar na farko shafi na 200 ya dinga koro hadisan da aka ba da labarin Alkhadir da Annabi Ilyas akan cewa suna da rai. Bayan ya faɗa sai ya karanta wannan aya, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda. Allah ya ce babu ɗan adam da muka bashi dawwama kafin zuwanka ya kai Muhammad. Kaji abin da Allah ya faɗa, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda, ba mu sama wani ɗan adam dawwama ba kafin zuwanka. Saboda haka sai Ibn al-Jawzi ya ce laisa huma fil ahya'i, waɗannan duk ba su dare. Ibn al-Qayyim al-Jawziya akwai littafinsa da ake kira Al-Manarul Munif, shafi na 68, shi ma ya rubuta hadisai ne na ƙarerake da aka yi wa manzon Allah, ya tattaro a ciki. Sai ya ba da misali, ya kawo hadisai 11 na ƙarerake da aka yi ma Al-Khadir da kuma Annabi Ilyas, don hadisi bai inganta ba. Allati yuzkaru fiha Al-Khadir wa hayatuhu. Sai ya ce akwai hadisai guda 11, hadisai guda 11 waɗanda ya kawo a nasa littafin, waɗanda ake cewa Alkhadiru yana da rai. Sai Ibn al-Qayyim Jauziya ya ce kulluha kazibun, dukkan su ƙarya ne. Wala yasihhu fi hayatihi hadisun wahidun, babu hadisi ɗaya wanda ya inganta bai tabbatar da cewa Annabi Alkhadir yana da rai, babu shi. Wa hadisu yaltaqi Al-Khadir wa Ilyas kullu amin. Akwai wata riwayar ma da ake cewa wa a duk shekara idan an tafi aikin haji, to Alkhadiru da Annabi Ilyas suna samun zuwa aikin hajin. Idan sun tafi suna haɗuwa. Wa hadisu ya bi Arafa, suna haɗuwa a filin Arfa duk shekara. Idan za su haɗu, mala'ika Jibril sai ya sauko da Mika'ilu da Alkhadiru da Iliyasu. Duk shekara sai an haɗu a filin Arfa. Shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce to duk wannan shirme ne, babu shi, bayi da asali. To wannan abubuwa guda biyun nan muhimmai ne. Saboda haka ba daidai ba ne ka ce Annabi Ilyas shine Annabi Idris, kuskure ne. Na biyu, ba daidai ba ne ka kudurta cewar Annabi Ilyasu yana da rai, babu wannan hujja in ma ta Alƙur'ani ko ta hadisin manzon Allah. Amma Allah ya tabbatar mana Ilyasu yana cikin manzannin Allah, tsiran Allah ya tabbata gare shi. Me Allah ya ce a gaba?
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Iz qala liqaumihi, Annabi Ilyas ya gaya wa mutanansa, ala tattaquna, yanzu ba za ku kiyaye Allah ba? Me ya ce a gaba?
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين.
Sai Annabi Ilyasu ya ce atad'una ba'alan, tad'una bi ma'ana ta'buduna, yanzu kuna bautan Ba'al, sunan gunki ne, sunan shi Ba'al. Yanzu Ba'al kuke bauta, wa tadharuna ahsanal khaliqin, kun bar wanda ya fi kyawun tsara halitta. Mafi kyawun tsara halitta shine Allah Tabaraka wa ta'ala.
Kowa zai iya tsarin halitta, amma tsarin ka ba zai kai na Allah ba. Amma ba a cewa mafi kyawun masu halitta, saboda me? Mahalicci guda ɗaya ne, Allah shi kaɗai ne alkhaliku. Amma idan ana maganan tsara halitta, mutane su ma suna tsara halitta, amma ko da ɗan adam ya tsara halitta shi ba za ta kai kyan na Allah ba. Ka tsara naka halittan, duk da haka ba zai kai tsarin na Allah ba. Shi yasa aka kira shi ahsanul khaliqin, mafi kyawun masu tsara halitta. Wato asali sunan gunki ne Ba'al, kuma wannan gunkin yana birnin da ake kiransa Ba'al Bika, sunan Ba'al Baka, ana ce mar Ba'al Baka ko Ba'al Bika. Garin yana kilomita 67 ta gabacin Beirut, ƙasar Lebanon. Kuma wannan garin yana nan har yanzu. Gari ne wanda asali daga sunan gunkin aka mai da sunan ya zama na garin. Asalin sunan gunkin kenan Ba'al. To dalilin shaharar wannan gunki, mutanen suna bautan gunki a wancan zamani, sai ya zamanto ƙarshen ta ma sai garin ya dawo da sunan Ba'al Bika, yana Beirut, yana ƙasar Lebanon. To shine Allah yake tabbatar mana ya taɓa tura manzo, wato shine Annabi Ilyas, ga mutanen wannan birni, ga kuma abin da suke yi bautan gunki ne. Me ya ce musu?
الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Wannan kira'a kenan. Kaga ya ce wa tazaruna ahsanal khaliqina, sai ya zamanto adafin ya ci gaba da zuwa Allah rabbakum wa rabba abaikum al-awwalin, ko kuma Allahu rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Yana cewa Allah shine mai renon halittanku, kuma Allah shine wanda ya jibinci al'amuran mutanen farko, ba ma ku ba, iyayenku, aba'ikum al-awwalin, iyayenku na farko, Allah shi ya jibinci al'amuransu, ba gunki ba. Mai Allah ya ce?
فكذبوه فإنهم لمحضرون.
Fakazzabu, saboda haka sun ƙaryata Annabi Ilyas. Tunda sun ƙaryata Annabi Ilyas, fa innahum lamuhdarun, waɗannan suna cikin waɗanda ake tara su a gaban jahannama a ranar tashin kiyama. Yaushe ne? A ranar hisabi. A ranar hisabi, inda aka tashi a filin hisabi. Wannan ya zo a Suratu Maryam aya ta 68. Allah subhanahu wa ta'ala, akwai mutanen da ba a yi musu hisabi, ɗiban su ake a watsa a wuta. Allah ka saba ma ciki. Shi yasa Allah ya ce thumma lanuhdirannahum haula jahannama jisiya. Za mu tattara waɗannan mutanen a kewaye da wutar jahannama suna gugurfane, da zaran wuta tana buƙata sai a ɗiba a watsa, ba hisabi. Shi yasa idan Allah ya hallaka mutane, da waɗannan mutane makomarsu ba ta da kyau, ba magana tsira gare su a duniya, babu magana tsira gare su a ranar tashin kiyama. Me Allah ya ce gaba?
إلا عباد الله المخلصين.
Allah ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin. Amma kaga bayin Allah masu ikhlasi, kamar a ƙira'a ta biyu mukhlisin, waɗanda suka tsarkake aikinsu, ko waɗanda Allah ya tsarkake su, Allah ya ce banda su, su ba za su samu irin wannan makoma ba, Allah ba zai musu irin wannan azaba ba. Saboda me? Yujazil muhsin bil ihsani, shi Allah yana saka ma mai kyautatawa da kyautatawa ne, hatta ba da mautihi, ba ma a nan duniya ba, har a lahira. In ka zama mai halin kirki, to ba shakka Allah zai tada kai a cikin mutanen kirki, kuma zai ma kyakkyawar sakamako. Sai ya ce
وتركنا عليه في الآخرين.
wa tarakna alaihi fil akhirin, mun bar kyakkyawan yabo ga Annabi Ilyas a cikin mutanen baya. Kaga har yanzu ana yabon Annabi Ilyas, amincin Allah ya tabbata gare shi. Sai ya ce
سلام على آل ياسين.
salamun ala ali Yasin, tsira amincin Allah ya tabbata ga iyalin Ilyas. Wannan ƙira'a guda kenan, amma mafi dacewa shine salamun ala Ilyasin, amincin Allah, tsiran Allah ya tabbata ga Annabi Ilyas. Me yasa aka ce shi kadai? Domin idan ka ce Ali Yasin a wannan kira'an, ba shi kadai ba, da shi da jama'ansa.
A in ka ɗauko labarin zaka ga salamun ala Nuhin, aka zo salamun ala Ibrahim, aka zo salamun ala Musa da Harun. Kaga mutum ɗaɗɗaya ake bayarwa. To saboda haka shi ɗin ma idan aka ce salamun ala Iliyasin, tsira ta tabbata ga Annabi Iliyas shi kaɗai. Wanda ya bi shi babu shakka shi ma yana samun rabo na wannan tsira, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya faɗa a gaba kenan, ya ce inna kazalika.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna kazalika najzil muhsinin, kamar haka muke sakawa masu kyautatawa. Kaga kenan duk wanda ya kyautata Allah zai saka mishi. Amma dai salamun ala Ilyasin, wato aminci ya tabbata ga Annabi Ilyas, tsira ta tabbata ga Annabi Ilyas. Duk wanda ya kyautata ibadarsa, Allah ya ce to kamar haka shi ma za mu kyautata masa. Abinda za ka lura kenan, wanda shine babban darasin wannan sura. Babban abin da Suratul Safat take karantar da mu, duk mai ikhlasi a ko ina yake Allah zai saka mishi. Saboda haka yasa idan aka baka labarin wannan annabi sai a kawo wannan kalma, inna kazalika najzil muhsinin, kamar haka muke saka wa masu ikhlasi. Dan al-muhsin shine al-mukhlis. Sai ya ce
إنه من عبادنا المؤمنين.
Ya ce innahu, lallai Annabi Ilyas yana cikin bayin Allah almu'minina masu imani. Kaga wannan kalmar Allah ya yi ta maimaita ta saboda ya nuna maka cewar kafiri baya samun rabo na Allah, kafiri baya samun rabo na yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, dole sai da imani.